Sanarwar da dakarun Jamhuriyar Musulunci na IRGC suka fitar, sun kammala gurgunta dukkan wani sansanin sojin Amurka da ke Gabas Tsakiya. Shugaban ƙasar Amurka ya gargaɗi Amurkawa da ke Gabas Tsakiya cewa su yi ƙoƙarin dawowa ƙasashensu domin tsare lafiyar dukiyoyinsu. Tabbas mahaukacin kare ya janyo wa Amurka asara mai girma. Ina da yaƙinin in dai Amurkawa sun san 'yancin kansu, to dole su tsige mahaukacin kare kuma su hukunta shi da mafi munin hukuncin da aka taɓa wani shugaban ƙasa a duk duniya.
Watakan shugaban ƙasar North Korea, watan Kim Jong Un kenan, ya fito ya yi gargaɗi, inda an daɗe an ji shi ya yi shiru ba su ce komai ba, inda ya fito ya yi gargaɗi ma ƙasar America da ƙasar Isra'ila, yake musu tabbas su ji tsoron shigansu cikin wannan yaƙi, kar su kuskure su ƙetare jan layi, saboda yana nan yana tattaunawa tsakanin shi da shugaban ƙasar China da shugaban ƙasar Rasha akan da yiwuwan shigansu cikin wannan yaƙi gadan-gadan. Ya ce wallahi America da ƙasar Isra'ila su ji tsoron shigowarsu cikin wannan yaƙi, saboda abin ba zai musu kyau ba. Inda ya ƙara tabbatar musu da cewa fa su san me suke ciki, saboda abin da suke ma ƙasan Iran wannan zalunci ne, kuma tabbas in suka ci gaba da wannan yaƙi za su shigo cikin wannan yaƙi gadan-gadan. Inda ya fito ya ƙara yi ma musulman duniya ta'aziyya na rasuwan Ayatollah Ali Khamenei, kuma ya tabbatar ma da duniya cewa wannan gwarzo ne na duniya baki ɗaya, wanda ya tsaya ya gina ƙasansa cikin tafarkin mai kyau, kuma mutumi da yake kishin ƙasansa, kuma yake yunƙurin wanzar da zaman lafiya a duniya baki ɗaya, tunda ba taɓa ji sun je sun kai wa ta ƙasa hari ba haka nan kawai dai ko. To a wannan lokaci dai ya yi Kim Jong ya fito ya yabi wannan bawa Allah, kuma ya sa shi a cikin gwaraza na duniya baki ɗaya, kuma ya gargaɗi ƙasar Amerika, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
A riƙe musu wando za su gudu, a riƙe musu wando za su gudu. Jama'a, yanzu haka wannan katafaren jirgin yaƙin Amurka mai suna USS Abraham Lincoln, wanda yake ɗaukar dubunnan sojoji, wanda aka turo shi Gabas Tsakiya domin yaƙi Jamhuriyar Musulunci, wanda kuma hukumomi a Jamhuriyar Musulunci ɓangaren IRGC suka tabbatar da cewa sun kai masa wasu munanan harare kuma sun karya masa lago yanda ba zai iya aiki yanda ya kamata ba. An hango shi yayi ja da baya baya, ya gudu ya koma ɓangaren tekun India. A da kun san cewa yana yankin Oman kuma yana tunkaro Jamhuriyar Musulunci. To yanzu an hango shi yayi baya baya, ya fece har ya kai ga tekun India ba tare da an ma fahimta ba. Hukumomin leƙen asirin China ne suka tabbatar da wannan tserewar da yake yi, yayin da Jamhuriyar Musulunci ta mai da hankalinta kan ragargazar Isra'il sansanonin sojin Amurka da ke Gabas Tsakiya baki ɗaya. Wannan ma nasara ce, alhamdulillah.
Jama'a, wai kuna da labari cewa ƙasan Iran ta shirya ma Amerika mugunta da ƙasan Isra'ila? Kuna da labari? Ku kalla lokacin da ake tambayan wani babba daga cikin gwamnatin ƙasan Iran, ake tambayansa akan wannan yaƙi. Za su dakata da yaƙin da ya kamata a dakata da shi sakamakon kashe ƙananan yara da ake. Abin da ya gaya musu, ya ce fa ai maganar sulhu babu ita, kawai a ci gaba da yaƙin. Ya fara dariya. Dariya ya fara yi a wannan lokacin. Ku da ganin wannan dariyan kun san cewa akwai wani abu da suka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa wanda babu wanda ya sani. Wanda tun kafin Ayatollah Ali Khamenei ya rasu ya riga ya gama shirya tsarin wannan yaƙin fa. Shi yasa ma suka shirya jagororinsu wanda za su dinga wakilta duk wanda aka kashe a wannan yaƙi, akwai wanda za su gaje shi har wurin mutum uku a ƙasa, yadda an kashe wannan wani zai hau, in an kashe wannan wani zai hau, kuma ƙudurin nan guda ɗaya da aka tsara shi za a tafi akai, babu wani magana cewa wannan ya mutu wani ya zo wani ya sake sabon tsarin shi. A'a, ƙudurin da wancan ke kai shi za a ci gaba, watan ƙudurin kare ƙasan kenan. A inda suka fito suka tabbatar da cewa fa wannan lokaci fa ba za a taɓa daina wannan yaƙin ba, sai dai ko su ko ƙasar Amerika ko ƙasar Isra'ila, dole a zaɓi guda ɗaya a cikinta. Amma fa wannan yaƙi ba irin na kwana 12 ba ne za a fara shi kwana kaɗan, sati 2 a ce a dakata da yaƙi a zo a hau teburin sulhu. Suka ce ina, wanda sun riga sun gano wannan ƙasashen Amerika ba ta taɓa jure yaƙi tsawon sati 3 ana fafatawa da ita ba, wala sai ta dakata. Za ta dakata da yaƙin nan. Wannan hare-haren da Amerika ke shiga ake kai mu, suka haɗa kai da Isra'ila ake kawo ƙasan Iran, nan da kwanaki kaɗan Amerika za ta dakata, sai dai ta dinga ba ma ƙasan Isra'ila makamai, amma ita ba ta kai harin ba, ba za ta kai ba. Wannan haka suka yi ma Ukraine, suka zuga Ukraine ta fara, daga baya suka zille suka ƙyale ta, yanzu sun koma kan ƙasan Isra'ila kuma an ƙyale Ukraine. Haka suka fara. Duk wata ƙasa da Amerika ta fara taimakon su akan kawo ƙarshen yaƙi ko ta fara kai wata ƙasa hari, to za ku samu ba ta taɓa jure wannan yaƙin na sama da sati 2 ko sati 3 ba, za ta daina. To ita kuma Iran sai ta ma Amerika wayo, yanzu ta kyala Amerika da ƙasan Isra'ila suna ta kai hare-hare da mugayen mugayen makamansu masu tsada, mugayen mugayen makamansu masu haɗari, su kuma suna ta kakkaɓo makaman da drone drone da ba su wuce dala 20,000 ba. Amerika na amfani da duk makami ɗaya wurin dala miliyan 4. Kun ga kenan Amerika tana ta zubar da kuɗaɗenta a ƙasa, kuma tana ta amfani da makamanta masu ƙarfi, ita kuma Iran tana ta amfani da drone drone masu arha. Sun ƙyale ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sai lokacin da Iron Defense System ɗin su ya weak, Iron defense system ɗinsu ya yi weak gaba ɗaya. Duk wani na'ura da suke amfani da shi ya riga ya gaji, ya gaji, ya yi lugu-lugu. A lokacin ita kanta America ta fara gajiya da yaƙin, ƙasar Isra'ila ma ta fara gajiya da yaƙin, sojojinsu da jami'an tsaron su duk sun fara gajiya da yaƙin. A lokacin Iran za ta fito mata da ainihin makamanta na zamani wanda ta shirya su, wanda ta yi alkawari cewa tun daga ƙasanta za ta kai hari har cikin ƙasan America, har cikin ƙasan Turawa. A wannan lokacin Iran ta shirya fito musu da nan makama. Har yanzu Iran bata fara mata amfani da sabon maka, har yanzu da tsofin makamai take mata amfani da kuma drone drone masu araha. Kun ga ɗaya daga cikin makaman ƙasar Iran da take amfani da shi tun 1956, har yanzu da shi take masa amfani. Imagine Iran ta fito musu da makamanta na 2006, makamanta na 2024 ko 2020 ko 2023, ya kuke gani wannan abin zai kasance? Wannan shine muguntan da suka shirya ma ƙasan America da ƙasan Isra'ila. Shi yasa da ake mai tambaya yake dariya, yake cewa a'a, bai da ba wannan yaƙi ko a ci gaba da yin ta. Ma'ana akwai abin da suka shirya kuma suna gab da cin wannan nasarar. Wannan abin shine suna jira. Kuma a yanzu haka hare-haren da America da ƙasan Isra'ila suka kai ma ƙasan Iran, wallahi yayi dropping da kusan kashi 70 da wani abu. Lokacin da suka farko farkon yaƙin sun taso da zafi zafin, suna kai hare-hare back to back, back to back. Yanzu sun dawo sun gaji, sun fara sanyi akan abin, sun fara gajiya kenan. Shi yasa suka fara neman cewa a zo a sasanta. Shi yasa suka fara neman cewa Iran ta zo a hau teburin sulhu a ƙara sasantawa, wanda su kuma suka ce babu sasanci, ko a ci gaba, saboda sun san me suka shirya ma abin. Wannan ɗaya daga cikin abu da suka shirya musu kenan, wanda lokaci ko ake jira su fara kai wannan mugayen hare-hare. A wannan lokacin Amerika da Isra'ila za su gane matuƙar sun yi kuskuren takulo Iran a wannan lokacin. Dama alƙawarin da suka yi kenan. Kun san in suka yi alƙawari, wallahi sun cika. Dama sun yi alƙawarin cewa fa wallahi tallahi aka taɓo su sai Amerika da Isra'ila sun yi da na sani. A har yanzu ba su yi da na sani ba tukunna. Sai lokacin da suka fara musu amfani da mugayen makamai kafin za su yi da na sani. A lokacin gaba ɗaya mutanen ƙasan za su fara neman hijira, suna guduwa suna bar ƙasan. Shine shirin da Iran ta yi kenan, wanda kuma har yanzu ba a kai wannan gacin ba, ana nan ga zuwa.
Ali Larijani yake cewa alhamdulillah, mu Jamhuriyar Musulunci mun samu nasarar amfani da tsofaffin makamanmu wurin tarwatsa dukkan sansanonin sojan Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, kuma muna ci gaba da farmaka ta ko'ina. Zuwa yanzu mun halaka da sojin Amurka sama da 700 da wani abu, kuma muna ci gaba da farautar su. Babu daga kafa, babu ja da baya, babu tsagaita wuta tsakaninmu da dukkan waɗanda suke da hannu harin da aka yi mana 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2026, wanda ya sanadiyar shahadantar da shugabanmu na koli Imam Al-Khamenei. A yanzu ne duniya za su san irin ƙarfi da kuma tanadin da Jamhuriyar Musulunci ta yi tsawon shekaru 30 baya. Za mu ci gaba da amfani da tsoffin makamanmu duk da cewa makamanmu na zamani suna nan suna kwaɗayin su je su shahada.